من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا دار اللهدي، يو أصبر دار اللهدي 23 ga watan 12 a hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 29 ga watan 6 a Gregorian kalanda 2024. Wannan shine kaset ɗinmu na 89 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin La Ilaha Illallah, ma'anaha, shurutuha, nawaqiduha wa fada'iluha, littafin fadilati Sheikh Muhammad bin Sa'id ibn Raslan, hafizahullahu ta'ala fi sirri wal alaniya. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a shafi na 99 insha Allahu ta'ala, kuma za mu tashi kan maganar Sa'id dan Musayyib akan mas'alar wannan kalma dai ta la ilaha illallah. Kamar yadda muka sani, muna babin da ke magana akan falala da alheri da zaki da mazar kwaila na wannan kalma ta la ilaha illallah. Muna addu'a da ni da ku, Allah ya sa wannan kalma ta cece mu. Allah ya sa ta zama ita ce kalma ta ƙarshe da za mu furta a yayin barin wannan duniya. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu cewa an Sa'id ibn al-Musayyib an abihi annahu akhbarahu annahu lamma hadarat Aba Talib al-wafatu ja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fawajada indahu Aba Jahl ibn Hisham, فوجد عنده أبا جهل ابن هشام، فوجد عنده أبا جهل ابن هشام وعبد الله بن أبي أمية بن المغيرة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي طالب: يا عم، قل لا إله إلا الله، كلمة أشهد لك بها عند الله. فقال أبو جهل وعبد الله بن أبي أمية: يا أبا طالب، أترغب عن ملة عبد المطلب؟ فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرضها عليه ويعودان بتلك المقالة حتى قال أبو طالب آخر ما كلمهم هو على ملة عبد المطلب، وأبى أن يقول لا إله إلا الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما والله لأستغفرن لك ما لم أنه عنك. فأنزل الله تعالى ما كان للنبي إلى آخر الآية. متفق عليه. An gane magana da kyau ko? Hadisi daga Sa'id dan Musayyib, akirul mutaqaddimin wa imamut tabi'ina. Sa'id ibn al-Musayyib ya ce daga baban shi, annahu akhbarahu, baban Sa'id dan Musayyib ya bashi labari, annahu lamma hadarat Aba Talib al-wafatu, cewa lokacin da mutuwa ta halarto wa Abu Talib, ina fata an fahimta, lokacin da mutuwa ta halarto wa Abu Talib, Allah madaukakin sarki ya ainihin wato datar da mu, jahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya zo masa. Faqala ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li Abi Talib, oke, fa wajada indahu Aba Jahal bin Hisham. Annabi da ya zo lokacin Abu Talib yana gargarar mutuwa, sai ya samu Abu Jahal Ɗan Hishamu, baban jahilai, ɗan gidan Hishamu. Allah ka tsare mu daga jahilci. Wa Abdullahi bin Abi Umayyata ibn al-Mughira, da Abdullahi ɗan Abi Umayya ɗan Mughira. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Abi Talib, annabi sai ya ce wa Abu Talib, baffan shi, ya am, ya kai baffana, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, kalimatun ashhadu laka biha indallah. Wannan kalma ce da in ka faɗa ni zan tsaya maka da ita a gaban Allah, zan ba da shaida a kanka cewa ka mutu da wannan kalma gobe kiyama a gaban Allah subhanahu wata'ala. An gane maganar da kyau ko? Yace lalle idan ka faɗi wannan kalma ni zan je gaban Allah zan tsaya maka cewa lalle ka mutu da wannan kalma ta shahada. An gane maganar da kyau ko? Faqala Abu Jahal, sai Abu Jahal ya faɗa wa Abdullahi bin Abi Umayyata, da shi da Abdullahi ɗan Abi Umayya wanda ‘'yan uwa ne, dangi ne, abokai ne ga shi Abu Talib. Suka ce ya Aba Talibin, ya kai baban Talib, Abu Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib, yanzu zaka kyamaci ainihin wato tafarkin Abu Talib, zaka kyamace shi? Falam yazal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya'riduha alaihi, annabi dai bai gushe ba yana bujiro masa cewa ka ce la ilaha illallah, kalma ce da zan tsaya maka da ita a gaban Allah subhanahu wata'ala in cece ka ta hanyar kalmar shahadar nan da ka mutu da ita. Ina fata an gane. Su suna hana shi faɗa, shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ce masa ya faɗa. An gane maganar da kyau ko? Su suna hana shi faɗa, shi kuma annabi yana cewa ya faɗa. To kaga daga nan ne zaka gane malamai suka ce wannan yana nuna muhimmancin alaka da mutanen kirki. Ya zamanto waɗanda kake mu'amala da su, wanda kullun suke jikinka, wato mutanen Allah ne. Ta yadda duk lokacin da wani abu ya zo maka mai muhimmanci, maimakon su kashe ma gwiwa wajen aikatawa, a'a sai dai su karfafe ka wajen ka aikata. Ina fata an gane. Amma idan aka wayi gari waɗanda kake tare da su ba mutanen arziki ba ne, to idan ka zo yin aikin alheri sai su hana ka. Ban gane ko kun fahimta ba. In kuma suka ga sharri ya tunkare ka, maimakon su hana ka aikatawa sai su ziga ka sai ka aikata, sai ka tafi wuta. Shine mawaƙi yake cewa anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi, ya ce fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Yace in ka zo gari kar ka tambayi waye mutum, ka tambayi su waye abokan mu'amalar shi, domin duk wani aboki to da abokinsa ke koyi. Ina fata an gane. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Sai ce ya laitani, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Sai ce laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani waza khazula. Wannan nasohi duk suna nuna mugayen abokan hulɗa suna da tasiri wajen lalacewar rayuwar mutum da kuma ingancinta. Haka kyawawan abokan hulɗa, yanzu kaga ya zo zai mutu, da Abu Jahal da Abdullahi ɗan Abi Umayya sun zo sun taru a kan shi. Da a ce waɗanda suke tare a kan shi wasu ne cikin dandazon sahabban Annabi Muhammadu, in annabi ya zo ya ce masa ka ce la ilaha illallah, za su hana shi ko kuma za su zuga shi ya faɗa? Za su zuga shi ya faɗa ne. To amma sai ya zama waɗanda suke tare da shi dukkansu kafirai ne. Annabi na ƙoƙarin ceto shi daga azaba, su kuma suna ƙoƙarin danna shi. Kuma daga ƙarshe Allah sai ya ba da nasara wa shaiɗan, sai ya zama su suka yi nasara wajen rinjayarsa cewa kar ya faɗi wannan kalma, ya mutu akan addinin iyaye da kakannu kawai. To shi yasa dole a rayuwarka ka yi taka tsantsan da abokan hulɗa. Duk wanda ya zo matso kusa da kai, ka tsaya kai nazari, kaga shin wannan da ya matso kan ni kam wanne irin abu yake ɗora na akai wajen kyawunsa ko muninsa.
Wannan irin abu yake ɗora na akai wajen abin da zai taimaka min na tsira ko kuma in dulmiya? Dole ne ka dinga nazari akan suwaye abokan hulɗa. Kuma wannan wajibi ne akan iyaye su dinga kallon suwane ne abokan hulɗar 'ya'yansu. A makaranta ka tabbatar waye ne yake abota da ɗanka, saboda za ka gina tarbiyya daga gida, sai a je makarantar sakandare ko firamare sai a rusa maka ita. Wani yaro ne shi a gidansu babu addini babu addila, fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalle, ko ba haka ba ne? Sai ya zo benci ya haɗa su da ɗanka, maimakon tarbiyyar da ka koya wa ɗanka da nusar da hi da kai da ɗora hi da kai kan layi ya kwaikwaya, sai ya zama wannan yaron da ya fito daga anguwa kaza gida kaza sai ya zo ya zagon yadda abin da kake ɗora ɗanka a kai. To duk wannan abin da ya faru da Abu Talib, wato yana daga cikin abin da ya kamata kowa ya ɗauki izina a kansa na abokan hulɗa da waɗanda suke zama kusa da kai ko kusa da wani naka. Dole ne ka sambatar da cewa su wane ne kuma wannan irin hulɗa ce tsakaninka da su, saboda gudun kada su ɓaran ma da imani kuma su ɓaran maka da taƙawa, su ɓaran maka da ainihin wato tsoron Allahnka. Ina fata an fahimta. An gane maganar da kyau ko? To shine yake cewa kalimatun, kalma ce wanda zan tsaya maka da ita a gaban Allah. Amma Abu Jahal da Abdullahi dan Umayya suka ce kar ka yadda, a targhabu an millati Abdul Muttalib. Dama Allah ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahima, wa man yarghabu, wanda dai ya kyamaci an millati Ibrahima, ya kyamaci tafarkin Annabi Ibrahim, faqad zalama nafsahu, wannan ya zalunci kanshi. Ina fata an fahimci magana. Saboda me? Saboda tafarkin Annabi Ibrahim, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. To su kuma sai suka ce yanzu zaka kyamaci tafarkin iyayenka da kakanninka? To sai ya ji cewa ba zai iya kyamatar wannan tafarki ba. Falam yazal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya'riduha alaihi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba yana bujurowa da Abu Talib wannan kalma, amma Abu Talib yana ainihin wato bujire mata, yaki karɓe, yaki ya karɓe ta. Ina fata an fahimci magana. Wa yu'awwidani bi tilkal maqala wa yaqudani bi tilkal maqala, suna sake dawo masa da waccar magana cewa yanzu zaka bar tafarkin iyaye da kakannu, ka bar tafarkin su ka dawo sabon addini. Ina fata an gane. Hatta qala Abu Talibin akhir ma kallamahum, har ya zama dai magana ta ƙarhe da Abu Talib, Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, ya ambata akan ainihin wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabbai, ya ce shi yana kan tafarkin nan na iyayensa da kakanninsa. Ina fata an fahimta. Huwa ala millati Abdul Muttalib, yana nan akan tafarkin Abdul Muttalib, ba zai bar wannan addini ya dawo addinin musulunci ba. Wa aba an yaqula la ilaha illallah, ya ƙi ce la ilaha illallah. Haka Sa'id dan Musayyib ya rawaito daga baban shi to Abu Talib ya ƙi ya bar ya faɗi wannan magana. A zan ɗan yi tsokaci a nan, amma ba zan zurfafa ba, saboda wannan mas'ala ta cewa Abu Talib ya rasu ba akan addinin musulunci ba, mas'ala ce ma'arufiya a gurin malaman aqida da tauhidi. Na fata an fahimta. So ba mas'ala ce da za a tada jijiyar wuya ba. Sau da yawa za ka ga matsaloli irin wannan idan an zo kansu, wani lokaci yawan nanata su da maimaita su shi yake tada fitina. Akwai waɗanda za ka ga su dama suna neman fitina ne. Huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi, sai ce wa ukharu mutashabihat, sai ce fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, sai ce ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wil wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Mas'alar Abu Talib ya rasu ba musulmi ba mas'ala ce ma'arufiya sananniya gurin malaman tauhidi da hadisi da aqida da fiqh. Amma yau akwai wasu fitintunun mutane da wasu fitinannun mutane Wanda suke ɗauko irin wannan matsalolin suna so sai sun jaddada ta, sun tada fitina a cikin al'umma. Ko dai ya zama cikin Ahlus sunna su ɗauko matsalar su ta nanata ta, alhalin abu ne sananne, ko kuma a'a cikin waɗanda suke ‘yan bid'a ko ‘yan shi'a waɗanda ba su so a ce Abu Talib ya rasu ba musulmi ba. Ban gane ko kun fahimta ba. Saboda Abu Talib shine baban Ali ɗan Abi Talib. So ‘yan shi'a musulmi ba su ba. Kuma akan wannan hadisin ne Allah ya saukar da aya da take cikin Suratul Tauba, aya ta 113. Bari mu karasa maganar. Yace wa ya'udani lahul maqala ko tilka bitilkal maqala, suna maimaita masa waccar magana, hatta qala Abu Talib akhir ma kallamahum huwa ala millati Abdul Muttalib. Har dai shi Abu Talib ya ce yana nan akan tafarkin Abdul Muttalib. Ina fata an fahimta. Wa aba an yaqula la ilaha illallah, yake ya ce la ilaha illallah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi da ya ga wannan bawan Allah ya cika akan kalmar kafirci, bai cika akan kalmar musulunci ba, sai ce ama wallahi la astaghfiranna laka, na rantse da Allah zan ci gaba da nema maka gafara, malam unha anka, matuƙar ba a hana ni nema ma gafara ba. Kaga shi kansa manzon Allah zai nemi gafara ne, amma yana ji a ransa tun da dai Abu Talib bai furta kalmar shahada ba, ba lalle ba ne a karɓi wannan istighfarin da yake masa. Jama'a, haka ne ko ba haka? Shi yasa ma ya rufe maganarsa da cewa matuƙar ba a hana ni ba. Ashe annabi kansa yana jin cewa akwai yiwuwar Allah ya hana shi. Saboda me? Saboda bai mutu akan tafarkin manzon Allah ba, bai mutu akan kalmar shahada ba. Wannan shine magana mafi inganci. Da haka ya ce zan ci gaba da nema ma gafara Allah matuƙar ba a mai ba, ba a hana ka ba, ba a hana ni ba. To shine yake cewa ana cikin haka annabi yana nema mar gafara, fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya soke wannan ayar take cikin Suratul Tauba da Allah ya ce ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu ulil qurba. Bai dace ga annabi ba da kuma sauran mumine ga baki ɗaya su nema wa kafirai gafara ko da kwa suna cikin makusantansu. Abu Talib makusancin manzan Allah ne ko ba makusancinsa ba? Babbansa ne. Amma Allah ya ce ko da suna makusantanka ne, danginka ne na jini, matuƙar kalmar shahada ta raba ku, Allah ya ce bai dace ku nema mishi gafara ba. Ina fata an fahimci magana. Min ba'd ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ko bayan ta bayyana gare su cewa lalle waɗannan da suka rasu ɗin nan ƴan wutar jahannama ne, ba su ainihin wato furta kalmar shahada ba, Allah ya ce bai kamata ku nema musu gafara ba. Sai ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu. Sai ya ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Sai ya ce menene? Inna Ibrahima la awwahun halim. Yace bai dace ga annabi ba da waɗanda suke da imani an yastaghfiru lil mushrikina, su nema mushrikai gafara, ko da ku waɗannan mushrikan ulul qurba, ma'abota kusanci ne da su, ‘yan kusa da su ne, ‘yan dangi ne, ‘yan uwa ne, bai kamata ba. Menene dalili? Allah ya ce min ba'd ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bayan ya riga ya bayyana maka cewa wani faɗan wuta ne, bai mutu kan musulunci ba, to bai dace ka zo kana ya Allah ka ji kanshi, Allah ka yi masa rahama, Allah ka sa shi a aljanna, bai kamata ba. Sai Allah ya sake cewa to idan kuna mamakin wannan, to ga wanda tafi wannan muni. Sai cewa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi, istighfarin da Annabi Ibrahim yake da gababansa bai zamo ba illa an mau'idatin wa'adaha iyahu, bayan in face cika alƙawarin da Annabi Ibrahim ya cewa sai ya nema babansa menene? Gafara. Domin a can cikin Suratu Maryam, lokacin da yawa baban wa'azi, ya masa baban wa'azi, ya masa wa'azi, ya kiya amsa kiran Annabi Ibrahim, ya kiya tafi akan kalmar la ilaha illallah. Mai Annabi Ibrahim ya ce? Annabi Ibrahim ya ce shikenan, ni dai ba zan daina nema maka gafara ba, ba zan daina nema maka rahamar Ubangiji ba, Saboda Ubangiji na ina kyautata zaton zai amsa mun kuma zai bani biyan buƙatar abin da na nema a gurin shi. Ina fata an fahimci magana. To amma daga ƙarshe sai Allah madaukakin sarki ya ce cika alƙawarin da ya ne shi yasa ya nema, amma asali bai dace ya nema masa gafara ba, amma ya riga ya alƙawarin cewa zai nema masa gafara. Shi yasa daga ƙarshe sai Allah ya ce falan ma ta bayyana lahu, lokacin da ya bayyana wa Annabi Ibrahim annahu aduwwun lillahi, cewa babansa maƙiyin Allah ne, tabarra'a minhu, shi ma Annabi Ibrahim sai ya watsar da baban. Sai Allah ya ce inna Ibrahima la awwahun halim. Kaga waɗannan ayoyi ne da suke bayyana matsayin baban Annabi Ibrahim da matsayin Abu Talib. Ina fata an fahimci magana. To shikenan bayani ya ƙare, babu wata magana kuma da za a ƙara a ƙarƙashin wannan. Sai kaga wasu sun ɗauko magana su ta yi suna nanatawa, su kuma waɗancan sai su ce san ba haka ba, sai a tada ƙura da fitina a cikin al'umma. Ina fata kun fahimci magana. Amma karatu ne ka karanta ka wuce, magana ta ƙare, sai a je babin gaba, ba shikenan ba. Amma a yi a ƙara yi, a yi a ƙara yi, a yi a ƙara yi, to wannan shi yake tada fitina bayan kan cewa abin da aka faɗa ɗin nan haka yake, ba wai kuskure ba ne. To amma sai a zo a yi ta nanata abun, a yi ta nanata abun har ya zamanto wata fitina tsakanin al'umma. Wannan ba karantarwar Annabi Muhammadu ba ne. Ina fata an fahimci magana. Ku lura ku ga ayoyin da duk galibi suka sauka suna magana akan mumine, ma'ana ayoyi madaniya ko surori madaniya, zaka ga cewa surori ne dogaye, saboda Allah madaukakin sarki yana magana ne da suwa muminai, yana magana da su, don haka sai ya tsawaita magana saboda akwai daɗi tsakanin tattaunawa tsakanin masoyi da masoyi. Haka ne ko ba haka ba? Allah yana son mumine, mumine suna son shi, don haka sai kaga Allah madaukakin sarki na ta maimaita magana tsakaninsa da muminai. Ka je ka karanta surori madaniya, zaka ga abin da ke faruwa kenan. Amma surori da suke Makkiya, waɗanda galibi Allah na magana ne da kafirai, sai kaga da wuri-wuri Allah ke wuce magana a kansu, ba a tsayawa ɓata lokaci. Ko kuma surorin azaba, sai ka ji maganganun a mummurɗe, sannan kuma ba a ɗaukar tsayin magana ana tattaunawa, saboda ba magana ce mai daɗi ba, magana ce ta azaba da wutar jahannama. Ka ji an ce idan sama'un shaqqat, idan sama'un fatarat, wa idhal kawakibun tatharat, wa idhal biharu kaza, wa idhal kaza wa kaza. Maganganun a mummurɗe da fushi a ciki, sannan ba ɓata lokaci, an yi an wuce kawai. To haka ake buƙatar karantarwa, idan ta alheri da daɗi ne a faɗa a nanata, amma idan ta azaba ne wucewa ake yi. Jama'a, akan hanyar daga Mina za ku shiga ainihin wato Makka, akwai wani guri wanda a nan ne aka dirkakar da Ashabul Fili. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun zo gurin ku wuce da gudu, kuna masu kuka, kuna neman gafara Allah, saboda guri ne ba mai daɗin tarihin gurin ma ba daɗi. To dan me za a tsaya a ɓata lokaci a gurin? To haka musulunci yake, duk maganan da ba mai daɗi ba ce ba a so a yi ta nanata ta, a ta maimaita ta, a wuce ta kawai. An faɗa ka fahimta, eh, to a wuce a tafi inda daɗin yake. Allah ya shiryar da mu, Allah ya datar da mu. Da haka yake cewa a fa anzalallahu ta'ala fihi, sai Allah ya saukar da wannan magana, ma kana lil a bai dace ga annabi ba, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikeena, su dinga nema mushrikai gafara. Sai malam ya ce wa afdalul hasanati la ilaha illallah. Kana neman mafi falala da alherin kyakkyawan aiki, to ka samu kalmar la ilaha illallah. Me dalili? Sai ya ce an Abi Dharrin qala, an karɓo ruwaya daga Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya haɗa mu da shi, ya ce qultu ya Rasulullahi, nace ya manzan Allah, ausini, yi mun wasiya ya manzan Allah. Qala, sai ya ce idza amilta sayyi'atan fa atbi'ha hasanatan tamhuha. Wasiyar da zan maka, idan ka ainihin wato aikata mummuna, to kai marmaza ka nemo kyakkyawa ka aikata ta, sai ta je ta danna waccan mummuna. Shine wasiyar da zan maka. Wannan wasiya ce mai kyau ko ba wasiya ba ce mai kyau? To kuma annabi yakan yi wasiya wa sahabbai da mutane gwargwadon abin da ya fahimta tattare da su. Idan ya ga mutane suna yawan rigima da faɗa tsakaninsu, Idan wani sahabi ya ce ausini ya Rasulullah, sai ya ce la taghdab, kar ka yi fushi, saboda ya lura akwai rigingimu tsakanin jama'a. Ina fata an fahimta. Sai ya ce to wasiya ta gare ka, kar ka zama mai yawan faɗa da yawan fushi. Faraddada miraran, ya sake maimaitawa cewa banda wannan wacce wasiya zaka yi mun? La taghdab, kar ka zama mai fushi. Don haka annabi yana lura da yanayi da hali da abin da mutane suke ciki. Idan ya ga mutane suna wasa da sallah, in aka tambaye shi wannan aiki ne ya fi falala, sai ce yin sallah a farkon lokacinta, saboda ya lura mutanen suna wasa da menene na sallah. To haka a nan da ya zama ya fahimci mutane suna yawan aikata ba daidai ba, wannan sahabi Abi Dharr da ya tambaye shi ya ce yi mun wasiya, sai ce idza amilta sayyi'atan fa atbi'ha hasanatan tamhuha. Idan ka aikata mummuna, yi ƙoƙari ka biyar da kyakkyawa, sai ta je ta goge wancan mummunan da kai. Ina fata an fahimci magana. To haka ya bashi wannan wasiya. An gane ko? A wata ruwa ya ce wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha, sai ya ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasani. Ka ainihin wato biyar da kyakkyawa akan munana, za su goge su, kuma ka mu'amalanci mutane da kyawawan ɗabi'u. Ina fata an fahimta. Qala ya ce qultu ya Rasulullah, sai nace masa ya manzan Allah, aminal hasanati la ilaha illallah? Daga cikin ayyuka masu kyau da idan mutum yayi ba daidai ba zai aikata su goge munana, shin la ilaha illallah tana daga cikin kyawawan ayyukan da mutum ya kamata ya aikata su goge masa munana? Ƙala, sai annabi ya ce masa hiya afdalul hasanati. To ayin kana neman mafi falalar ayyuka masu kyau ma, to ka samu la ilaha illallah. Ma'ana yanzu da zaka aikata wani abu ka tabbatar ka kuskure, sai ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi. To wannan yafi duk wani abu da zaka yi dan neman Allah ya yafe maka wancan laifin da kai. Ban gane ko kun gane. Shine ma'anar haka. Mafi falalar abin da za ka yi wanda zai danne ma miyagun ayyuka shine ka furta kalmar la ilaha illallah. Shine Abu Zarr ya tambayi annabi ya ce aminal hasanati la ilaha illallah? Yanzu la ilaha illallah tana daga cikin kyawawa? Sai ce hiya afdalul hasanati. To ai la ilaha illallah ma ita ce mafi kyawun ayyuka, mafi falala, mafi alherin aiki shine la ilaha illallah. Ban gane ko kun fahimta ba. To yanzu kenan zaka ga akwai wasu mutane da ko zama kuke, yana cikin abin nan in ya ja dogon numfashi sai ka ji ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasul. Haka ake buƙata. Ka je ka yana jaddada imani a zuciyarka, sannan yana kankare ma abin da la fa yaqulu bala inna laka indana hasana wa innahu la zulma alayka al-yawm. Fayakhruju lahu ko fatukhraju lahu bitaqatin fiha ashhadu an la ilaha illa Allah. Kafin hannu ba ko faɗin hannu ba, kamar dai ka ce ID card ko kuma ka ce wani ainihin ATM ko wani abu dai makamancin haka daga cikin ƙananan takardu da suke ɗauke da ƙaramin abu. Ina fata an gane. A galibi malamai suna da irin waɗannan. Za a ga hadisi wanda ya shahara da wani abu ya samar suna da wannan abu. Ina fata an fahimta. An gane? Akwai hadisin musi'u salatihi, hadisin musi'u salatihi, hadisin wanda ya bata sallar shi. Haka malamai suke kiransa hadisu musi'u salatihi, hadisin wanda ya bata sallarsa. Wani mutum ne ya zo masallaci ya salla a gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama sallar bata yi ba. Sai annabi ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah, sallar ka bata yi ba. Sanda ya turmi uku, ya je ya dawo, annabi ya ce sallar bata yi ba, ya je ya dawo. Daga ƙarshe dai mutumin nan ya ce ya Rasulullahi, wannan ya nuna ban iya sallah ba, don haka a koya mu. Sai annabi ya ce in ka tashi za ka yi sallah ka yi kaza, ka yi kaza, ya karanta masa yadda ake sallah har ƙarshe. Sai malamai suka dawo suna ce masa hadithu musi'u salatihi, hadisin mutumin da ya ɓata sallarsa. Ina fata an gane. To haka wannan hadisin suna kiransa hadisul bitaqa, hadisin yar takarda. An gane magana da kyau ko? To haka zaka samu akwai hadisai da suka zo da al'amura da yawa, to sai malamai su samar suna da wannan abin da aka tattauna a cikin hadisin. Wallahu ta'ala ala.
Imamu Ibn Majah ya fitar da hadisi da Hakimun Naisaburi da wasu daga cikin malamai, Allah ya haɗa mu da su a Jannatul Firdaus. Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisi da hi da wasu malaman hadisi daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya haɗa mu da Abdullahi dan Amr dan As a Jannatul Firdaus. Yace Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce yusahu bi rajulin min ummati yawmal qiyama, za a kwarma wa wani mutum kira daga cikin al'ummata ala ru'usil khala'iqi, akan halittu gaba ɗaya, a ma'ana a gaba a bainal jama'a, shine ma'ana ala ru'usil khala'iqi, a bainal jama'a za a kwarma mar kira. Ka san kowa sai ya juyo ya kalli wa aka kira aiko? Kamar yanzu ne in kalli nan in kwala wani kira a nan, duk za ku juya ku kalli waye aiko. To haka za a yi a filin tashin kiyama. Fayunsharu lahu 99 sijillan, sai a watsa masa takaddu guda 99. Kuma aka ce sijil ana nufin kamar rijista, wato kamar fayil guda na laifuffukansa. To sai an watsa mar fayil fayil na laifinsa guda 99. Kamar yadda Allah ya faɗa a waccan aya, yawma nadwi sama ka tsayi sijilli ko fayil, an gama aikin yau sai kuma me gobe. Yace to haka za mu naɗe wannan sama da kuke gani. An gane maganar da kyau ko? Ka tsayi sijilli lil kitabi ko lil kutubi a wata ƙira'a. Kamar yadda mai rijista ke rufe rijista, ko mai fayil ke rufe fayil, ko mai takarda ke naɗe takarda. Allah ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, yadda muka fara halitta a farko to haka za mu mai da ita a ranar ƙarshe. Wannan wa'adan alaina, Allah ya ce alƙawari muka ɗauka wa kanmu, inna kunna fa'ilina, kuma sai mun aikata wallahi, ba wanda ya isa ya taka mana burki. An gane maganar da kyau ko? To shine a nan ma ya ce fa yunshar lahu 99 sijillan, za a watsa mar fayil fayil na zunubansa guda 99. Kullu sijillin maddal basari, duk kowanne fayil ko kowace takarda iya kallonsa ne, ba zai iya ƙure abin da ke rubuta a cikin takardar ba. Yanzu kamar a zo da takarda ne wanda ta kai faɗin masallacin nan jama'a, kuma a ce a yi rubutu da fensir ko da biro tun daga dungun masallaci ta yamma ɗin nan har ta gabar, a ce laifukan mutum ne. Da Allah laifin kaɗan ne jama'a? Wannan fa iya faɗin masallacin nan kenan, ba faɗin anguwar Bolari ba. Ina fata an gane, ba iya Gombe ba, ba iya Gombe da Bauchi da Kano da Maidu, iyakacin ganinsa kawai za a baje mar takarda malam, ya kalli nan ba zai ga ƙarshenta ba, ya kalli nan ba zai ga ƙarshenta ba, ya kalli nan, duka laifin kansa ne gaba ɗaya. Malam, ka tsaya ka ji falalan la ilaha illallah, ka tsaya ka ji alherin la ilaha illallah. Malam, Annabi ya ce kullu sijillin maddal basari, kowace takarda iyakacin idanunsa, iyakacin kallonsa, za a baje masa ita gaba ɗaya. Ba laifinka ba ne, an zaɓi masu ƙididdigar ayyukanku, manya-manyan masu rubutu, in ji Allah. Ba haka Allah ya ce ba? Sai Allah ya tambaye shi, a zalamaka katabati alhafizuna, shin waɗannan masu rubutun da na ce kowa yana da hi a kansa sun zalunce ka, sun rubuta ma abin da ba haka yake ba? Ka yadda laifinka ne, mun ji, ka yadda ba a zalunce ka ba, shin kana da hanzari, kana da wani dalilin da ya sa haka ta same ka? Akwai wani abin da ya jawo ma ka aikata haka? Malam, ka duba yadda Allah ke tausayin bayin shi. Malamai suka ce da zai ce eh lalle Allah ina da uzuri, da Allah ya karɓi uzurin shi, domin Allah ba zai yi tambaya dan ya kuntata wa bawa ba, sai dai yayi dan ya sassauta mishi. Dan haka da zai ce eh lalle Allah an samu matsala ne kaza kaza, sai Allah ya ce je ka mun yafe, tunda kana da uzurin da yasa. An gane magana da kyau ko? Ya ce kana da uzuri, sai ce babu uzuri. Sai Allah ya ce alaka hasanatun, to mun ji ba uzuri, ka aikata da gangan da ganganci, ba a zalunce ka ba, duk abin da aka rubuta haka yake. Sai Allah ya tambaye shi, to kana da wani kyakkyawan aiki da za a haɗa shi da wannan ayyukan zunuban da ka aikata, takaddu guda 99, kowace takarda iyakacin kallonka? Kana da wani abu mai kyau da za a zo a gwama hi da hi domin a gaya za a yi? Ayahabur rajul, mutumin nan sai haibar Allah da girman Allah Da darajar Allah, da ƙimar Allah, da firgici da razani, sai ya ɗauke shi, sai ya ce, ya Allah, ba ni da abu ko ƙwaya ɗaya mai kyau da na zo da shi lahiran nan, ba ni da komai. Ƙala, sai Allah ya ce, fa yaqulu bala inna laka indana hasana. Allahu akbar. Sai ce a'a, mu a gurinmu kana da abu guda ɗaya mai kyau wanda za mu iya kwatanta shi da waɗannan dami-dami na zunubai da ka zo da filin tahin kiyama. Sai Allah ya sake ce masa, wa innahu la zulma alaikal yau, ka sani yau ba za a zalunce ka ba, ba ranar zalunci ba ne. Dama Allah ya ce wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zaluncin ko mutum ɗaya. An gane maganar da kyau ko? Manzo Allah ya ce fa tukhraju lahu bitaqatan fiha ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah. Sai a fito masa da yar wata bitaqa. Me ake nufi da bitaqa? Ita ne takardar da bata wuce faɗin mai ba, ID card. Shine maganar da muka faɗa ɗazu. Yasa ake ce masa hadisin bitaqa, hadisin takardar da bata wuce faɗin ID card ba. A cikinta an rubuta ni Adamu Muhammadu al-Mulaqab bil Albani, na shaida babu abin bautawa bisa cancanta da dacewa sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Kuma duk da kuke tare a nan duka kuna da wannan takarda a gurin Allah insha Allah ta'ala. Eh, kar a ce so so ne amma san kai yafi ko? Eh, na fara da kaina kafin in zo kanku. Qala ya ce fa yaqulu ya rab, sai wannan bawa ya ce ya Allah, ya Allah, ma hadhihi albitaqatu ma hadhihi sijillatu, wannan yar takarda ya za ta yi kokawa da waɗannan dami damin takardu na zunubaina? An gane magana da kyau ko? Wannan yar takarda, wannan ɗan takarda bata wuce faɗin ID card ba, ya za ta rinjayi waɗannan damin takaddu na ayyukan zunubaina? Ma hadhihi albitaqatu ma hadhihi sijillatu ya rabbal alamin. Yaya wannan yar takarda za ta yi kokawa da waɗannan damin takaddu na zunubaina? Ina fata an fahimta. Fa yaqulu innaka la tuzlamu, sai Allah ya ce ka sani dai ba za mu zalunce ka ba. Kai kake ganin ta ba komai ba, kana tsammanin ba za ta wani abu ba, amma mu mun san matsayinta wallahi. Fatu za'u sijillatu fi kiffa, sai a ɗauko wannan dami-dami takaddu na zunubai gaba ɗaya sai a jibga su a hannun hagun ma'auni. Na fata an fahimta. Wal bitaqatu fi kiffa, sai a ɗauko wannan takadda, yar faɗin takadda da bata ta ID card ba, a saka ta a ainihin wato ma'aunin gefen ma'auni guda ɗaya. Manzon Allah ya ce fatashatis sijillatu wa thaqulatil bitaqatu, sai kaga waɗannan takaddu sun yi fale-fale, sun yi shafe-shafe, ba nauyi. Na fata an fahimta. Sai wannan takarda ta la ilaha illallah gaba ɗaya sai ta rinjaye su. Fa yuqala, sai a ce udkhulil janna, shiga aljanna bawan Allah. Jama'a, la ilaha illallah tana da falala ko ba ta da falala? Ku duba, an ce takaddu guda 99, kullu sijillin maddal basar, kowace takarda iyakacin ganin shi, iyakacin kallonsa ba zai iya ƙure ta ba. Gaba ɗaya abin da ke rubuta a wannan takardu gaba ɗaya zunubansa ne. Da Allah jama'a, ko faɗin bencin nan a ce daga nan a ɗauko rubutu da biro a rubuta abubuwan da duk ka aikata a duniya ne har zuwa ƙarshen nan. Da Allah jama'a, magana tana da yawa ko ba ta da yawa? Wai a kwaɗan kwatanta ma don ka gane girman abun. Ko a ɗauki fayan kafet ɗin da baban Nuwairar ke kai, a ɗauko tun daga can a yarta rubutowa sai an ƙure mai, an ƙure hitar da biro a rubuta laifuffukan mutum ne har dungu. Jama'a, magana tana da yawa ko ba ta da yawa? To jama'a, ina ga faɗin takarda iya kallon mutum. To wannan na daga cikin aikin alherin la ilaha illallah. Yasa ka riƙe ta, ka ƙanƙame ta, ka rungume ta, inda duk ka ji ana magana a kanta ka ba wa wannan maganar muhimmanci. Duk motsinka la ilaha illallah, duk wata hayaniya ka ce la ilaha illallah. Mun karanta muku a baya, annabi ya ce ƙulu la ilaha illallah tuflihu.
Ku ce la ilaha illallah, za ku samu rabon duniya da lahira, in ji Annabi Muhammadu. Mutanen da za su zo a ƙarshen duniya za a wayi gari ba su da wani aiki da suke, ko sallar ma ba sa yi. In an tambaye su sai su ce to mun dai ji iyayenmu suna wata ibada mai kama kaza, mai siffa kaza, mai ruku'u, mai kaza, ni ba mu san ya ake yi ba. To yanzu menene kuka riƙe? Sai kawai kalma ce da muka ji sun ce wannan kalmar ita za ta kai mu aljanna, ita ce la ilaha illallah, mu ita muka riƙe. Mun yarda ba wanda ya cancanta a bautawa sai Allah, ba mai wuta da aljanna sai Allah, ba wanda yake yayi tarayya da shi a cikin sunayensa ko ayyukansa ko kuma bauta mishi, mun yarda da wannan. Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce tunjihim minan nari, wannan maganar da suka riƙe ta cewa la ilaha illallah za ta tsiratar da su daga ina? To dama ina muke neman tsira jama'a? Daga wuta muke neman tsira. Da wanda suka wuce, da wanda suke tsakiya, da wani mu yanzu na ƙarshe, da waɗanda za su zo wanda muke magana a kansu gaba ɗaya, ina muke fatan mu tafi? Aljanna. Mu tsira daga wuta mu shiga aljanna, shine duk gaba ɗaya fatan mu. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ko? Saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin falalar la ilaha illallah, za ta tsayaratar da mutum daga wuta kuma za ta rinjayar da ayyukan zurbansa ya samu aikin alheri. Qala al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu fil Madarij. Allahu akbar. Al-imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa a cikin Madarijus Salikina baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akan wannan ayar kadai ya rubuta littafin Madarijus Salikina baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akan wannan magana ya rubuta littafi ya kai girman Bulugul Marami ko sama da haka. Madarijus Salikina baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, a mujalladi na 1 shafi na 331. Kai kaji akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ake ƙirga shafi ɗaruruwa. Kai ka san cewa addinin mu yana da kayan aiki malam. Allah in kaga baka yi ba kawai baka isa ne ba ne, amma kayan aiki a addinin musulunci malam sai ka rasa inda zaka sa kanka. Yace fal a'malu la tatafadalu bi suwariha wa adadiha, ayyuka da kuke ganin su la tatafadalu ba sa bambanta da junansu, bi suwariha wa adadiha, da surorinsu da adadinsu, wa inna ma tatafadalu bi tafaduli ma fil qulubi, ayyuka suna zama fifiko ne da fifiko a kansu dangane da irin yanayin yadda wato zuciyar mai aikatawa ta aikata. Ma'ana abin da Malam Ibn al-Qayyim yake nufi ana, yanzu ku duba ku ga wannan bawan Allah bai je da aikin alheri ko misqala zarratin ba sai kalmar menene, amma ku duba nauyinta saboda ya riƙe ta har ga Allah, ya yi aiki da ita a zuciyarsa tsakaninsa da Allah. Ku duba ku ga yadda wannan kalma ta rinjaye duk ayyukan zunubansa gaba ɗaya. To sai kaga shi yana furta kalmar shahada ko kai ma kana furtawa ko, sai a wayi gari da wane da shi da wane ba kai ba, ina fata an fahimta. Sai kaga wannan kalmar shi ta masa aiki, shi kuma bata yi wani aiki ba. Meye bambancin? Shine zuciyar wanan bata riƙe kalmar tsakaninsa da Allah kamar yadda shi ya riƙe ta ba. Shine abin da Ibn Qayyim yake magana a. Duka muna yin sallah, duka muna yin azumi, duka muna yin hajji, duka muna aikin kaza, duka muna ayyukan addini, amma kuma sai kaga aje lahira sai kaga na wani da kare na ya mar amfani da wani da ake ganin kamar shine gaba gaba, wallahi malam shi kuma aikinsa ya zama to haba'an mansura. Haka ne ko ba haka ba? Saboda zuciyar Allah ke dubawa. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila a'malikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya duba surar jikinku, Allah baya duba dukiyarku, Allah baya duba yanayin shakalinku. Abinda Allah ke dubawa shine ayyukanku da kuka aikata da kuma zukatanku da kuka yi tsarkake Allah wajen waɗannan menene, wajen waɗannan ayyuka. Jama'a kuna fahimtar maganar nan da kyau ku? Yace fatakunu suwaruha Al'amal wahida, sai kaga sura aiki ɗaya da nawana da nawana duka sura ɗaya, amma wa bainahuma min at-tafadul kama baina as-sama'i wal ardi, amma sai ga tsakanin falala aikin wani na wani kamar bambancin tsakanin sama da menene da ƙasa, saboda hi wani yayi da ikhlasi, wani kuma bai yi da ikhlasi ba. Allah ka ƙara mana ikhlasi a cikin zukatanmu ya Allah. Allah ka ƙara mana yi dan ka dan kai ya Allah a cikin zukatanmu, saboda wallahi da ikhlasi ne jama'a mai yin aiki kaɗan yake samun lada. Jama'a, da ikhlasi ne baka yi aiki ba ma kake samun lada. Wani mawaƙi ya rera baiti yake cewa, ya ku waɗanda kuka ziyarci ɗakin Allah, na fata an fahimta, da jukkunanku, sai ce sirtun jusuman wa sirna nahalu bil qulubi, ko kun tafi da jukkunan mu kuma mun tafi da zukatanmu. Ta inda zaka gane kyakkyawar niyya da kyakkyawar zuciya tana da amfani, ina fata an fahimta, a cikin al'amarin rayuwar mutum. Ya rahilina ila baitul atiqi faqat sirtum jusuman wa sirna nahnu arwahan, haka ya fada. Ya rahilina ila baitul atiqi, ya ku waɗanda kuka hau jirgi ko kuka hau mota ko kuka hau menene zuwa ɗakin Allah, faqat haƙiƙa sirtum jusuman, ko kun tafi da jukkunanku, wa sirna nahnu arwahan, mu kuma mun tafi da zukatanmu da rayukanmu. Ku jikinku na can, mu jikinmu na nan, amma zukatanmu suna menene? Suna can. Sai ce to muna roƙon Allah, yadda kuka je da jikinku Allah ya ba ku ladan zuwa, Allah mu ma ya ba mu ladan zuwa da zukatanmu. Yace domin duk wanda bai samu damar zuwa da jikinsa ba, ya je da zuciyarsa tsakaninsa da Allah, to hakika Allah zai karɓi uzurin shi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne, haka ne. Baka samu ka je da jikinka ba, amma ka je da ikhlasi, ka yi ayyuka, ka yi abubuwa, ka yi tunanin ina ma in je in bauta wa Allah da kyakkyawar niyya, sai Allah ya ce ko baka je ba na baka lada. Allah ya shiryar da mu. Yace dan haka ayyukan suna ainihin wato bambanta bi tafadilil a ainihin wato min tafadul kama baina sama'i wal ardi, ana samun bambanci tsakanin su kamar yadda bambancin sama da ƙasa take. An gane? Sai ya ce fata'ammal hadisal bitaqa, da Allah ka lura da wannan hadisi na hadisin bitaqa ɗin nan, allati tudau fi kiffa, wanda za a zo a dora ta a gefen mizani na gefe, wa yuqabiluha 99 sijillan, amma ta muqabalanci, ta kalubalanci takadda guda 99, kowace iyakacin ganin mutum, amma takarda yar karama malam sai ta kalubalanci waɗannan takardu guda 99. Kullu sijillin min hamaddal basari, kowace takarda iyakacin ganin mutum. An gane? Amma fatafqulul bitaqa, sai kaga ainihin wato wannan takarda ta la ilaha illallah ta nauyaya, wa taqishu sijillatu, sai kaga ainihin wato wannan takardu na zunubai sun yi shako-shako, sun yi fale-fale, sun yi sako-sako, fala yu'azzabu, sai kaga ba azabtar da ainihin wato mutum ba. Ina fata an gane. Wa ma'lumun, malam ya ce kuma sanannen abu ne, anna kulla muwahhidin, duk wani wanda ke da tauhidi a zuciyarsa tsakaninsa da Allah, lahu hadhihi albitaqa, yana da wannan takadda a gobe kiyama. Wa kathirun minhum yadkhulun nar bi dhunubihi, amma tare da haka kuma zaka ga mutum ya shiga lahira da menene, ya shiga wuta da menene, da zunubinsa. Shine maganar da muke cewa gashi dai kowa na da wannan takarda a lahira, amma ya aka yi takaddar bata mai ba samar masa da matsayin wancan ba, saboda shi zuciyarsa ba ta da ikhlasi kamar na waye, kamar na wancan. Wannan kawai shine. Amma duk wani mai tauhidi yana da wannan takarda a gobe kiyama, amma sai ka gan shi a wuta. Ah, yanzu duk waɗanda ba za su dawwama a wuta ba ma abota tauhidi na kuma ma abota tauhidi ba ne. To amma ya aka suka shiga wuta? Shine tauhidin su ya samu tasgaro.
Wanda har ya kai matakin da zunuban suka rinjayi al'amuransu suka shiga wuta, sai daga baya ne wannan kyallin tauhidi wanda ya riga ya samu ‘yan matsaloli irin na riya, irin na kaza, ina fata an fahimta, amma dai bai gama disashewa ba, akwai shi. Sai Allah ya ce bayan an babbaka su an ƙone zunuban, to a ciro su sannan sai a dawo da su irani. Don haka hatta ahlut tauhidi, hatta ma'abota tauhidi a gobe kiyama suna da tafaduli, suna da bambancin falala. Akwai wanda yana da tauhidi amma babu cikakken ikhlas. To in baka da cikakken ikhlasi, wallahi ka shiga wuta kafin ka zo ka shiga aljanna. Allah ya tsare ni da ku gabaki ɗaya. Akwai kuma wanda yana da tauhidi kuma sannan yana da menene? Yana da ikhlasi. To duka waɗannan Allah subhanahu wata'ala zai musu ainihin wato abin nan falalarsa. Saboda ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu dinga kyarkake zukatanmu, kuma sannan wannan kalma mu ƙara rungume ta, mu ƙara riƙe ta, mu ƙara ainihin wato sakankancewa da ita, da izinin Allah za ta yi mana maganin duk wata matsala duniyarmu da lahirarmu. Ya Allah, ka sa wannan kalma ta cece mu. Allah, ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah, ka haramta wuta cin naman jikinmu. Allah, ka ƙara albarka a rayuwarmu. Allah, ka albarkaci 'ya'yanmu, ka albarkaci matanmu, ka albarkaci ɗalibanmu. Allah, ka sa lafiya da zaman lafiya a garuruwanmu, ka sa mana lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu. Ya Allah, fitintunu da rigingimu Allah ka yi mana maganinsu. Allah, ka ɗau rayuwarmu muna kan wannan aiki na da'awa ya Allah. Ya Allah, duk wani daɗi da duk wata falala da duk wata ni'ima da za ta zo, kada ta sa mu daina da'awa ya Allah. Allah, ka tabbatar da mu akan wannan aiki ya Allah. Haka duk wata wahala da za ta tunkare mu ya Allah, ka sa wannan wahalar ta yi tasiri a iya jikinmu, amma ba za ta yi tasiri a jikinmu, a zukatanmu wajen hana mu aikin Allah ba ya Allah. Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah, ka tsarkake mana zukatanmu tsakane da mu'amala da abokan zamanmu, da ɗalibanmu, da ƴan uwanmu, da abokan arzikinmu, da duk wanda muke tare da su. Allah, ka tsarkake mana zukata ya Allah a kansu. Allah, ka sa mu lafiya mu gama lafiya. Allah, ka biya mana bukatunmu. Allah, ka amsa mana addu'o'inmu. Allah, ka yaye mana damuwoyi da matsalolinmu ya Allah. Duk wanda yake da matsala a wannan guri, Allah ka yaye masa matsalarsa ya Allah. Wanda duk yake da wata buƙata a wannan guri, Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi ya Allah. Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah, ka sa aljanna ta zama komar mu. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.